الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqani mai albarka da yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Abi Abdullah Imam al-Bukhari, wanda ya rasu shekara 256 a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 14 da watan Rajab, shekarar hijira 1444, wanda ya yi muwafaka da 5 da watan 2 shekara ta 2023. A wannan majalisi namu na wannan rana shine majalisi na 14 a cikin wannan littafin. Za mu tashi babi na 82, hadisi na 156. Imam al-Bukhari ya ce babu husnul malaka.
باب حسن الملكة. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا عمر بن الفضل قال حدثنا نعيم بن يزيد قال حدثنا علي بن أبي طالب صلوات الله عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ثقل قال: يا علي، ائتني بطبق أكتب فيه ما لا تضل أمتي بعدي، فخشيت أن يسبقني فقلت: إني لأحفظ من ذراعي الصحيفة، وكان رأسه بين ذراعي وعضدي، فجعل يوصي بالصلاة والزكاة وما ملكت أيمانكم، وقال كذاك حتى فاضت نفسه، وأمره بالشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، من شهد بهما حرم على النار. قال حدثنا محمد بن سابق قال حدثنا إسرائيل عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أجيبوا الداعية ولا تردوا الهدية ولا تضربوا المسلمين. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل عن مغيرة عن أم موسى عن علي صلوات الله عليه قال: كان آخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة الصلاة، اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu husnul malaka, kyautata ma bayu. Imam Ibn Asir a cikin An-Nihaya fi Garib al-Hadis yake cewa ana cewa ga mutum hasanas sani ila mamalikihi, a mujalladi na 4 shahi na 786 yake cewa idan an ambaci irin wannan kalmomin to ana nufin kyautata ma bayu ko kuma kyautata ma duk wani abu da Allah ya sa kaina kake gudanar da shi, kaina kake mulkin sa, duk wanda yake a ƙasan ka to ka kyautata mishi. Wannan shine abunda wannan babuka za su muna bayani akai. Wannan hadisi na 156 hadisi ne hasan, amma mahi yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa akwai wani rawi daga cikin sa, Nu'aym ibn Yazid, wanda suka ce majhul ne. Daga baya kuma an gano cewa wannan mutumin yana cikin asgarut tabi'in, dan haka hadisin shi ana iya karɓar shi tun da dai wannan jahala ta kauce. Hadisi ne asali da ifi mai ya kai hadisi hasan. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Hafsu ibn Umara, daga Hafsu dan Umara, qala ya ce haddathana Umaru ibn al-Fadl, daga Umar dan Fadl, qala haddathana Nu'aym ibn Yazid, qala daga Nu'aym ibn Yazid yake cewa haddathana Ali ibn Abi Talib salawatullahi alaihi, daga Ali dan Abi Talib tsira da amincin Allah a gare sa. Wannan kalma ta tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa kalma ce wadda malaman hadisi suke cewa ba za a sa ta ba sai da wanda yake annabi ne ko kuma mala'ika. Za a kire annabi sai a ce salawatullahi alaihi, ko kuma a kire mala'ika Jibril sai a ce salawatullahi alaihi.
To wannan su ne ake yi ma itlaqi da waɗannan kalmomin. Amma duk wanda yake sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a ce radiyallahu anhu, in kuma tabi'i ne ko abun da ya kasa da haka sai a ce rahimahullah. Amma a yi itilaki da kalma ta ɗaya daga cikin sahabbai wanda shi kaɗai zai keɓanta da ita, wannan ba abu ne ba wanda malaman hadisi suka ce za a yi koyi da shi. Wannan kuma yana nuna wasu aƙidu haka na shi'anci wanda suke itilaƙin irin waɗannan kalmomin ga Sayyidina Ali, a ce salawatullahi alaihi ko kuma a ce karramallahu wajahu da sauransu. Sahabbai duka martabar su guda, amma daga cikin su akwai wanda suke alkibarus sahaba da asgarus sahaba, amma duka ana musu itlaqi da kalmar radiyallahu anhum ne, saboda Allah haka ya ambace su: wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. To wannan shine ake musu itlaqi da haka. To shi yasa idan an ce salawatullahi alaihi, to sai dai mu ce radiyallahu anhu. Wannan shine abunda malamai suka tabbatar da shi. Imam Shaukani yana da irin waɗannan abubuwa. Idan ku duba cikin An-Nail Autar, za a ka Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, ku ji ana salawatullahi alaihi ko sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa wanda ba haka ya kamata a yi ba. To kenan, ala haddathana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma taqula, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girma ya kama, kala sai ya ce: ya Ali, ya Ali, i'tini bi tabaqatin, bi tabaqin, ko a ce tabaqa, shine akamin wata takarda, aktubu fihi ma la tadillu ummati ba'di, in rubuta abunda ɗan al'ummata ta ɗauke shi to ba za ta ɓace ba bayan babu ni. Sayyidina Ali sai ya ce: fa hashitu an yasbiqani, sai ni tsoron wani shirgaye ni ka wannan takarda. Fa qultu, sai nace: inni la ahfazu min zira'i safiha, ai ina nan doke cikin a hannuna, ina nan doke da wata takarda, bari in muko muku ita, ba sai na tashi na ɗauko wata ba. Wa kana ra'suhu bayna zira'i wa adadi, sannan kuma kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin hannuna da abun gashi na kafalluna, yana tsakanin nan kina. Manzo Allah yana kishingide kenan saman Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Faja'ala yusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara gaya min abubuwan da zan rubutawa, sai ya mini wasiya bis salati, da cewa lalle lalle al'umma su riƙe sallah, duk wanda suke riƙe sallah kankan kan to ba za su tabe ba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakati, sannan kuma a riƙe zakka, a riƙa fidda zakka daga cikin dukiya. Wa ma malakat aymanukum, sannan duk abun da Allah ya sa ku kuke da mallakarsa, ko kuma ku kuke da gudanarwarsa, ko kuma ku kuke cewa yayi yayi, ya bari ya bari ya bari, to ku kiyaye wannan abun, ku kula da wannan abun da Allah ya saya a hannayenku. Matanku ne, ɗiyanku ne, wasu ne suke aiki ƙarƙashinku, to waɗannan mutanen ku kiyaye haƙƙinsu. Wa ƙala kazaka hatta fadat nafsuhu. Wannan abun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta maimaita sai da sheda take tafiya ta dawo, sheda take tafiya ta dawo bayan rasu ba. Idan aka ce yan rasu, kaga hadisin ya tashi aiki, saboda manzo Allah ya rasu ƙarƙashin hannayen Nana Aisha radiyallahu anha, sai da sheda tana yi tana dawowa, kuma manzo Allah yana ta ambata abunda Sayyidina Ali yake rubutawa. Wa amarahu bi shahadati Allah ilaha illallah, sannan manzo Allah daga cikin abun da ya wasiya shine lalle ashe da ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Man shahida bihima, duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah na, to hurrima alan nari, wannan an haramta shi daga shiga wuta kenan, makomarsa sai aljanna. Allah ya sa muna a cikin su. A hadisi na gaba, hadisi ne shi ma sahihi, Imam al-Bukhari bayan ya fitar da shi, Al-Bazzar ya fitar da shi, da Imam Tahawi cikin Sharh Mushkil al-Athar, da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin sa Al-Musnad, da sauran malaman hadisi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa: haddathana Muhammad ibn Sabiq qala haddathana Isra'ilu an al-Amash an Abi Wa'il an Abdullah, kenan Abdullah ibn Mas'ud, an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ajibu da'iya, ku karɓa ma wanda suke yi muku kira. Duk wanda ya kire ka zuwa ga abin da yake nagari ne, to ka karɓa ka tai. Shine mutum ya ce yana da walima bayan an mishi aure, yana da walima, ya ce: wane, ina gayyata ka, ka zo, to ka zo. Wani an mai suna za a yi walima, ya gayyace ka, to ka zo.
Wani an yi mai sauka za a yi walima, to ka je. Duk wani abu da yake nagari idan an kira ka, to wannan abun ka karɓa. Sai fa in akwai saba Allah auren, to ba za ka karɓa ba. An ce za a yi wani cocktail a wata otal can da mata da maza za a taru a buga ganga, akwai hayaniya, to wannan kaga ba sai ka tafi, sai ka yi zaman ka, saboda akwai saba Allah a ciki. Imam Malik ma har yana gani cikin Mudawwana aka bai tambaya game da mutumin da zai tafiya wurin taron da za a kiran shi, ba a ma san ya zo ba saboda cukonso na mutane, ya ce kawai ya zaman ka, ba sai ka tafi kai wani aiki wanda ya yi maka alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambacewa a karɓa mu wanda ya kira ka zuwa ga wata walima wadda babu saban Allah a ciki. Wala taruddul hadiyya, sannan gakku mai da kyauta. Idan an muku kyauta ku karɓa, ku amshi kyauta idan ai muku, saboda tana ƙara soyayya tsakanin juna. Wala tadribul muslimina, sannan dakku kishi musulmi. Musulmi ba a kishin shi, yaro ne ko babba, mace ne ko namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kishin wani ba da hannun shi sai dai yaki saboda dokakar da karmal Allah. To wannan kenan ba za ka kishi ko da bayonka ne ba, musulmi ba za ka kishe su ba, balantana wanda Allah ya sa kai ke gudanar da shi, wani yaran kana a kasuwa ko matarka da sauransu, to ba za ka buge su ba. Sai kuma in dai sun yi abun da yake na saban Allah na wanda kuma ladabtashe su na za a yi saboda dan da gobe su bari, wannan kuma mas'ala ce wadda muka karanta a satin da ya gabata. Hadisi na gaba hadisi ne sayyul lagairihi kenan, hadisi ne matsayin sa hasan ya tashi har ya kai sayyul lagairihi. Imam Abu Ya'la da Ibn Majah sun fitar da shi, haka malaman hadisi mafi yawa sun fitar da wannan hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarana Muhammad ibn Fudail an Mugira an Ummi Musa an Ali radiyallahu anhu qala, daga Sayyidina Ali da Allah tabbata a gare sa yake cewa kana akhiru kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya aka a kula da shi da kyau, as-salatu as-sala, ittaqullaha fima malakat aymanukum. A wata riwaya as-salatu as-sala wama malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah. Sannan duk wani abu da Allah ya sa a hannunku ku ne za ku kula da shi, to ku kula da wannan abun da kyautatawa, ku kula da wannan abun da ya kamata, ku kula da wannan abun ta hayyar ku cike dokokin Allah cikin wannan abun da ku tozarta shi. Wannan shine matsayin sallah, wadda ita ce abu wadda manzo Allah da zai rasuwa abin da ya wasiya ga ita na ƙarshe kenan. Gar a samu ka cikin waɗanda suke wasa da sallah, gar aka samu ka cikin wanda suke tozarta abun da Allah ya ba su riko a hannunsu. Daga nan sai Imam Bukhari yake cewa babu su'il malaka.
باب سوء الملكة. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن أبي الدرداء أنه كان يقول للناس: نحن أعرف بكم من البياطرة بالدواب، قد عرفنا خياركم من شراركم، أما خياركم الذي يرجى خيره ويؤمن شره، وأما شراركم فالذي لا يرجى خيره ولا يؤمن شره ولا يعتق محرره. قال حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حريز بن عثمان عن ابن هانئ عن أبي أمامة سمعته يقول: الكنود الذي يمنع رفده وينزل وحده ويضرب عبده. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب وحماد عن حبيب وحميد عن الحسن أن رجلا أمر غلاما له أن يسنو على بعير له، فنام الغلام، فجاء بشعلة من النار فألقاها في وجهه، فتردى الغلام في بئر. فلما أصبح أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فرأى الذي في وجهه فأعتقه.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu su'il malaka, babi na muna nama abunda Allah ya baka mallaka bayonka ko kuma abunda yake kama da haka. Hadisi na 159 a wannan littafi na Adabul Mufrad, hadisi ne as-sahih. Imam al-Bukhari bayan ya fitar da shi a nan, malamai da yawa na hadisi sun fitar da shi, haka Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa da sauran malaman hadisi irin mai Majmu'uz Zawaid, Amma Imam al-Albani a cikin Adabu Da'if Adabul Mufrad ya ce wannan hadisi mauqufi na, bai inganta ba har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Salih, daga Abdullah ibn Salih, qala haddathani Muawiyah ibn Salih, daga Muawiya dan Salih, an Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair, an abihi an Abi Darda'i, daga Abi Darda, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga shi ake ce ma hadisi mauqufi wanda ya tabbata daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda yake cewa ya kasance yana cewa nahnu arafu bikum min albayatirati bid dawabi, mu mun fi sanin ku, ku mutanen da kuke rayuwa tsakanin mu, ku kuke da rayuwa cikin mu, daga abun da ake iya ganewa na dabbobi, ta yadda mutum zai ganin dabbar sai ya gane ta. To mu mun fi sanin ku fiye da yadda kaga dabbar ka ka gane ta. Yace qad arafna khiyarakum min shirarikum, mun san mutane nagari a cikin ku, kuma mun san mutane wanda ba nagari ba a cikin ku. Amma khiyarukum, amma mutane nagari a cikin ku, allazi yurja khairuhu, shine wanda ake ƙauna alkhairin sa, wa yu'manu sharruhu, kuma ana sa ran lalle ba zai ma mutane sharri ba, an amintu daga sharrin sa. Shine wanda yake ma mutane alkhairi, bai cutar da mutane. Wannan shine mutane na alkhairi. Wannan ai ko ma muna iya gane shi ko in kaga mutum wanda yake yin mutane alkhairi, bai ma mutane sharri, wannan shine mutum nagari, shine ake fata a samu a cikin rayuwa. Wa amma shirarukum, ya ce amma mutane da ba nagari ba, allazi la yarju khairuhu, shina wanda ba a kaunayen mutane alkhairi, shi kawai bai mutane alkhairi, wala yu'manu sharruhu, kun ba amintu ba daga sharrin sa. Kenan shi kawai sharri yake mutane, bai mutane alkhairi. Yace wannan sune mutane ashararu a ciki, wanda suke mutane sharri, ba su mutane alkhairi. Wala yu'taqu muharrarahu, sannan ba zai inta bawan shi ba, bawa wanda ya kasance nagari. Mutane nagari suna inta bayonsu idan bayon nan nasu nagari ne, amma wanda suke masu sharri daga cikin mutane, bayu ko da nagari ne ba za su iya intar da su ba. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wannan wurin, haka malaman hadisi sun fitar da shi daban-daban. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isam ibn Khalid qala haddathana Hariz ibn Uthman an ibn Hani'in an ummi an Abi Umama sami'tuhu yaqul, ya ce na ji Abi Umama yana cewa al-kanud, abinda ake cewa al-kanud, wannan kalma an ambace ta a cikin suratu, wata sura ce Adiyat ko, innal insana lirabbihi lakanud, dan adam game da ubangijin shi akwai kangara gare shi. Me ake ce ma alkanud? Kangara. Alladhi yamna'u wifdahu, shina wanda bai sadar da zumunta kuma bai ba da kyauta, shine ake ce ma alkanud, wanda yake da kangara. Wifd shine mai annihaya yake cewa tana ɗaukar kalmomi guda biyu, sadar da zumunta da kuma bayar da kyauta. To duk wanda bai waɗanga abubuwa, to yana ɗaya daga cikin wanda ake cewa alkadudu, masu kangara, wanda bai sada zumunta kuma bai ba da kyauta. Wa yanzil wahdahu, kuma duk inda aka gane shi shi kadai ne aka gani, saboda sharrin sa mutane sun kaurace masa. Wa yadribu abdahu, kuma yana ringida bawansa, ko babu da gaira babu dalili sai ya ta bugun mutane. To wannan kaga sharrin sa yayi yawa, shine ake ce ma alkanud, bai ba da kyauta, bai sada zumunta, bai zama tare da mutane saboda sharri. Haka kuma yana ta bugun duk wanda Allah ya sa shi yake mallakar su, mata ce, ɗiya ne, wane ne, yana ta bugun su. Wannan mutunan babu alkhairi cikin sa. A hadisi na gaba hadisi ne wanda malamai suka masa hukunci da cewa hadisi ne da ifi, cikin isnadin sa akwai Ali ibn Yazid ibn Jada'an. Wannan Ali ibn Jada'an malaman hadisi sun da'ifantar da shi. Ibn Hajar a cikin At-Taqribut Tahzib yake cewa wannan mutum mai rauni na kuma ba a karɓa hadisi da gare sa. Haka Imam Hassan al-Basri da aka ce ya rizki Sayyidina Umar, a zance mahi inganci na malamai bai rizki Sayyidina Umar ba, kenan hadisi ne wanda akwai rauni a cikin sa. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Hammad ibn Salama an Ali ibn Zaid an Sa'id ibn al-Musayyib wa Hammad an Habib wa Humayd an al-Hasan anna rajulan amara gulaman lahu ay yasnu ala ba'irin lahu. Wani mutum ya nemi bawansa ya hau saman dabba wadda ake shayar da ruwa, ya ta ya shayar da dabbobinsa ruwa. Yasnu as-sanwa shine mutum ya hau saman dabba, irin dabbobin da ake ja A can su shayar da ruwa. Ko yanzu muna da irin su ko wanda ake sa ma raƙumma wani lokaci sharat da shanu wanda ake ja a tai a shayar da ruwa. To irin wannan dabbobin ya ce ma bawan sa ya hawa ya tai ya shayar da dabbobi ruwa. To wannan yaron fanamal gulam, sai wannan yaron bawan sa ya kwana ya bacci, bai yi aikin da aka sa shi ba. Faja'a bi shu'latin min nari, sai wannan mai wannan bawa ya zo da wani ƙarhe wanda aka sa shi daga cikin wuta yayi zahi, fa alqaha fi wajhi, kawai sai azam wannan bawa ga huskarsa. Kaga abun bai yi daɗi ba. Fataraddal gulamu fi bi'irin, sai wannan yaron ya fada ma har a cikin rijiya, ba irin rijiya ba wanda take masu zurhi. Duk wanda suke aikin jardanuka sun sani akwai ƴan rijiyoyi wanda ɗan kaɗan ne, ba su da tsawo haka, an gane ko, wanda in mutum ya fada cikin ma yana iya hitowa. Yaron cikin irin waɗannan wuraren ya fada. Falamma asbaha, da aka waye gari, ata Umar bin al-Khattab, sai ya zo wajen khalifa Sayyidina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, fara alladhi fi wajhihi, yaga abunda shugabansa yan masa ga fuskarsa, ba a taqahu, ya ce to mu gwamnati mun intar da kai, in shi bai intar da kai ba, kuma wannan intuwa ta intu saboda yana cuta ma bawansa. Duk wanda ake cuta, ko mutum na yake cutar da dabbar da yake hawa, to za a kame shi a sai da dabba a sa mai kuɗi aljihu in yana so ya watse, in yana so ya sai. Wannan duk wanda suka karanci fiqh sun sani, duk wanda yake cutar da dabbar sa za a sai da wannan dabba a bashi kuɗi, ko kuma shugaba ya saye dabba ya intar da dabba can taitayi. Haka raƙumin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu gidansa suna wahaltar da shi, manzo Allah ya saye sa, suka ce ai ba su ma saidawa, sun ba manzo Allah shi. Manzo Allah ya ce to raƙumi ya tayi abin da yake so cikin rayuwa. Wannan shine. To mu sani ba ga moto ya ko moto yana wahal da motan shi, bai sa mai isansa da kyau ko bai sa mai yalla malam Tanko gaga za a mishi, a saida mai a bashi kuɗin shi ko kuma menene. To wannan kuma sai an sa su Abdulaziz su yi bincike akai. Na'am, babun bai'il khadim min al-arabi.
باب بيع الخادم من الأعراب. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن ابن عمرة عن عمرة أن عائشة رضي الله عنها دبرت أمة لها، فاشتكت عائشة، فسأل بنو أخيها طبيبا من الزط، فقال: إنكم تخبروني عن امرأة مسحورة سحرتها أمة لها. فأخبرت عائشة، قالت: سحرتيني؟ فقالت: نعم. فقالت: ولم؟ قال: لا تنجين أبدا. ثم قالت: بيعوها من شر العرب ملكة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu bai'il khadimi min al-a'rabi, sayar da bawa daga Larabawa na ƙauye waɗanda za su riƙa cutar da shi. Wannan ana iya a sai da bawa inda za a riƙa cutar da shi idan ya yi abun da ba daidai ba, kamar yadda za mu gani. Wannan hadisi na 162 hadisi ne ingantacce, Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, hadisi na 2782. Haka Imam Ahmad a cikin Musnad, haka Imam Abi Shayba shi ma a cikin nasa Musnad, da Abdurrazzaq a cikin Musannaf, da sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Sulaiman ibn Harb qala haddathana Hammad ibn Zaid an Yahya ibn Sa'id an ibn Umara an Amara an ibn Amara an Amara. Amara kamar da mun sani ita ce wadda take ma sayyidina Aisha aiki, wadda sai da sayyidina Aisha ta rasu suna tare da ita, wadda lokacin da za a karɓi hadisai sai da aka zo wajen wannan baiwar Allah aka karɓi mafi yawa daga cikin hadisan Aisha. Take cewa anna Aisha radiyallahu anha dabbarat amatan laha, sayyidina Aisha ta inta baiwarta a bayanta. At-tadbir al-abd, kamar yadda muka ce wani lokaci, shine inta bawa bayan mutum ya mutu, wannan bawa ya intu, shine mutum ya inta bawa akan bayansa, shine ake ce ma tadabbar, shine tadbir al-abd, mutum ya inta baiwansa. Idan mun duba Umdatul Ahkam, shine hadisi na ƙarshe da aka ka babi na inta bawa akan bayan mutum. To akwai inta bayu kala kala, akwai bawan da za a kafa mishi fansa wanda ake ce ma wanda ake ma mukataba. Akwai bayu wanda za a cewa in mai gidansu ya mutu sun intu, su ne irin wannan intarwa. Akwai bayu wanda ake ce ma ummul walad, wanda in mijinta, in mai gidanta ya rasu, ita ma ta inta saboda ta samu ɗan ɗa gare shi, kamar yadda aka sani. To Aisha ta inta baiwa, ta ce to in nin mutu ke intu ke baiwa. To fashtakat Aisha to radiyallahu anha, wani lokaci sai Aisha radiyallahu anha ta kamu da rashin lahiya. Fa sa'ala banu akiha, sai ta nemi mutane danganta, su ne ɗiyan wan yatta ko ƙaunata ko wanta ko ƙananta, ta neme su. Ɗaya daga cikinsu kuma tabibai ya kasance likita na min Zuttin, daga wata ƙabila da ake ce ma Zut, wasu ƙabilu ne da suke gehe-gehen garin Madina. Faƙala, sai suka ce da ita, innakum tukbiruni an imra'atin maskuratin, ai an ba da labari cewa kuna ba da labari cewa ni wanda aka ma sihiri ta saharataha amatul laha, aka ce kuma bai wata ita ce ta mata sihiri. Fa ukhbirat Aisha, sai aka gaya ma Aisha radiyallahu anha cewa ai abin da take fama da shi ma sihiri ne aka yi mata. Qalat, sai na Aisha take tattambai wannan bai wata ta, saboda an ce bai wata ta mata sihiri. Saharatini, ki mini sihiri? Fa qalat na'am, tace eh. Kaga bayu sun saba tun a da suna yi haka aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri ko wanda kuma yayi kaga a cikin gidan yake yawo. Ita ma Aisha wanda ma ta intar da ita, ita ce tan mata wannan sihirin. Faqalat walima, me yasa kika mini sihiri? La tanjaina abadan, da bata ba da wata kwakwariyar hujja ba, saboda ga addini mun san duk abin da mutum yayi ba za a zartar da hukunci kai tsaye ba sai an tambaye shi me yasa kai. Ga a zartar da hukunci kai tsaye, duk abin da mutum ya ku tambaye shi hujjar me yasa yayi. Haka wannan shine tabi'a ta addinin musulunci, wanda idan muka bibiyi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an ka karar wani an ce yayi kaza, sai a ta missa yayi kaza. Akwai wanda yake karanta suratul ikhlas a kowace raka'a ko aka zaka aka ka karar shi, manzo Allah ce ku tambaye shi missa yayi, ya ce saboda siffa Allah ce kuma ni ina son in karanta ta. Aka ce to kan wannan Allah yana son shi, kuma kaga aljanna aka mishi wasiya. To duk abin da aka yi dan ka zartar da hukunci a karan kanka haka kai tambaya. An zaka an kawo maka karar wani, an ce wani yayi kaza wani, dan ka ce kai na san da yana iyawa. A in ka ce haka ma ka goya ma ƙarya baya, in ma ƙarya ce aka yi kuma za ka yi nadama. In za a kun fasiqun bi naba'in, to kaga shikenan. Wannan yake nuna cewa addinin musulunci za a yi tambaya dan a hita daga cikin rudu ko kuma hita dan da a fada cikin abin da ba daidai ba. Aisha ta ce mata to ba za ki tsira ba har abada, saboda kin yi abin da baki da hujja a kan shi. Sun maƙalar, sai Aisha ta ce bi'uha min sharril almi malakatan, ku sai da ta da can ƙauya waɗanda za su taya su ta cutar da ita, su ta aza mata aiki mai ɗan karen nauyi. Wannan kuma yake ƙara fito maka hili da hadisin da muka ce yana cikin umda, hadisi na ƙarshe wanda ya inta bayan shi bayansa kenan, in ya mutu bayan nan nasa sai intu. Kuma aka ce bai da wata dukiya sai wannan bayon, sai aka sai da wannan bayon aka biya bashin da ake biyarsa. Shi yake nuna cewa idan aka yi at-tadbir ana iya a sai da wannan bawa domin a yi wani aiki, kamar yadda kenan kana iya katar da wannan tadbirikin da kai kan dan kai ka mutu, amma da ka mutu shikenan babu zance a tayar da shi. Kamar da sayyidina Aisha tun tana raye na nan tattar da wannan abun da ta yi na tadbir. Babul afu anil khadim.
باب العفو عن الخادم. قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلمة قال أخبرنا أبو غالب عن أبي أمامة قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان، فوهب أحدهما لعلي صلوات الله عليه وقال لا تضربه، فإني نهيت عن الضرب أهل الصلاة، وإني رأيته يصلي منذ أقبلنا. وأعطى أبا ذر الغلام وقال استوص به معروفا، فأعتقه. فقال ما فعلت؟ قال أمرتني أن أستوصي به خيرا فأعتقته.
To, a babu afwa anil khadim, babi na afwa akan hadimi kenan. Idan hadimi yayi abun da ba daidai ba, ana iya a yafe mishi ba sai an kama sa ba da laihi. A wannan hadisi da Imam al-Bukhari fitar da shi a nan hadisi ne hasan, malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Hajjaj qala haddathana Hammad huwa ibn Salama qala akhbarna Abu Ghalib an Abi Umama qala aqbala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ma'ahu gulamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tafo yana tare da yara ƙanana bayu guda biyu. Fa wahaba ahaduhuma li Ali radiyallahu anhu, sai manzo Allah ya ba Sayyidina Ali bawa ɗaya, wa qala, sai ya ce la tadrihu, dakka buge shi, Fa inni nuhitu an darbi ahli salah, saboda ni an hana mini in bugi waɗanda suke sallah. Wa inni ra'aytuhu yusalli munzu aqbalna, tun lokacin da ya zo cikin mu ne ga yana sallah, kenan dan haka ni an hana ni in bugi waɗanda suke yin sallah, kuma kai ma dakka bugi waɗanda suke yin sallah. Wa ta Abazarin gulaman, sai manzo Allah ya ba sayyidina Abuzar al-Ghifari bawa ɗaya. Wa qala, sai ce istausi bihi khairan, ka kyautata ma wannan bawan naka, ka masa alkhairi. A istausi bihi ma'rufan, ka kyautata masa, kai masa alkhairi, fa atakahu, sannan ka intar da shi. A faqala, sai manzo Allah ya ce ma Abuzar, ma fa'ala, ni aka ce kai? Qala, sai ce amartani an astausi bihi khairan fa atakahu, fa atakatuhu, ka umarce ni in masa abu da yake na alkhairi, in kyautata masa, sannan in intar da shi. Wanda yake nuna cewa duk abin da bawa yayi, in dai ba wani abu ne ba na musamman, to ba za a ladabtar da shi ba, musamman musamman in yana yin sallah.
باب من ختم على خادمه مخافة سوء الظن. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وليس له خادم، فأخذ أبو طلحة بيدي فانطلق بي حتى أدخلني على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا نبي الله، إن أنسا غلام كيس لبيب، فليخدمك. قال: فخدمته في السفر والحضر، فقدمه المدينة حتى توفي صلى الله عليه وسلم. ما قال لي لشيء صنعت لم صنعت هذا هكذا، ولا قال لي لشيء لم أصنعه ألا صنعت هذا هكذا.
Na'am, wannan hadisi na wanda yake cikin babin da ya gabata. Kun ga an buɗe wani babi wanda aka ce babu menene ya rubuta maka? Babu man katama ala hadimihi makafata su zan. Wannan za mu karance shi a can gaba kaɗan insha Allah. Wannan hadisi da aka karanta yanzu ba babin kenan ba, hadisi ne wanda yake tare da babin da muka fara, babul afu anil khadim. An gane ko? Kenan duk wanda suke da nusha wadda ta rubuta babi, to sai su ba su shahe ba, kamar su nuna cewa lalle ba babin ne ba, amma hadisin yana da alaka da babu al'afu alal khadim. Wannan babin za mu karanta shi gaba kaɗan. To, Imam Bukhari ya kawo wannan babin a nan, hadisi na ingantacce, ya kawo wannan hadisi a nan, hadisi ne ingantacce, hadisi na 164, ya hitar da shi kuma a cikin littafin sa as-sahih. Haka Imam Muslim ya fitar da shi da Imam Ahmad da Abu Dawud da sauran malaman hadisi. Imam Bukhari yake cewa haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Waris qala haddathana Abdul Aziz an Anas qala, sayyidina Anas bin Malik yake cewa qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata wa laysa lahu khadimun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina baya da hadimi. An san hadimi ko? Wanda yake mamayya aiki, ake dan aikin shi can da nan, yake wasu ayyuka wanda mayya ba za su yi ba, kenan sai a bar yaro shi. To manzo Allah ya zo garin Madina baya da wannan hadimin. Fa akaza Abu Talha biyadi, Abu Talha al-Ansari, mun san shine mai masaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, sai ya kamo hannuna ce zo mu tai, ka samu aiki. Fantalaka bi hatta adkalani ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zo da ni wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wasu nusohi, a wata riwaya aka ce sai da ya tambayi mamarsa, wannan fa muna son yawa fiyayyen halitta aiki, kin ba da dama? Ta ce duniya da lahira ta ba da dama, kawai a tafi da shi shi manzo Allah aiki. Aka zo da shi sai wurin manzo Allah. Da aka zo faƙala sai ce ya nabi Allah, Abi Talha al-Ansari ya ce ya manzo Allah, inna Anasan gulaman kayyisun labibun, Anas yaro na mai kai hankali kuma yana da wayo sosai. Kaga haka ake so dama da yara su kasance, ga kai hankali kuma ga basira ga wayo. Ka sai yana da wayo. Akwai lokacin da manzo Allah ya turo sa, mamarsa ta gamu da shi, ina za ka? Yace manzo Allah ya turo ni. Ina? Yace shi da ya turo ni, ba zan nuna sirrin manzo Allah ba. Kuma yana yaro ƙarami haka. To mu kuma wannan yara ne yanzu kuma sai dai balo. To yana da hankali sosai sannan kuma ga wayo. Fal yahdumuka, mun kashi dan ya riƙa maka hidima. Kala, sai ana sai ke cewa fa hadamtuhu fi safar wal hadari, ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima a gida da halin balaguro. Ana sai na shiga gidan manzo Allah kowane lokaci a halin balaguro kuma da shi ake.
Ai ana karanta cikin bulugu, mun karanta ko, shi yake ɗauko ruwa yake tafiya in za a tafiya wajen gari, shi yake ɗauko sanda ya riƙe, shi yake kaza, shi yake kaza. Sai da ya hidima wajen shekara 10 yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. A yake cewa qadamtul madinata hatta tuwaffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ban fita daga garin Madina ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Maka kenan Anas mun san yana cikin sahabbai waɗanda a ƙarshe ƙarshe suka rasu, wanda tun da suka rasu shikenan kuma tabaka ta sahabbai ta ƙare. Wasu ruwayoyi kamar yadda mai sharhu sunna al-Baghawi ya kai ke cewa ya rasu yana da shekara 90, wasu kuma suka ce 93. Yace ma qala li li shay'in sana'atu lima sana'ata hakaza, wala qala li shay'in, wa qala li shay'in lam asna'ahu ala asna'ata haza hakaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ce mini me yasa kai kaza ba wanda ba shi ya kamata in yi ba, me yasa kuma ka bar kaza wanda shi ya kamata kai. Bai taba ce mishi shekara 10. Kasan ko matar kai da kai wata nawa tare sai ka ce missa buki kaza ba. To manzo Allah shekara 10 ana mishi hidima, ana masa aiki, amma bai taba cewa missa kai kaza, missa ba kai kaza ba. Wannan yake nuna maka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai mu karanta ko mu tabbaka. To, babu idza saraka al-abd.
باب إذا سرق العبد. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سرق المملوك بعه ولو بنش. قال أبو عبد الله: النش 20، والنواة 5، والعوقية 40.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu idan saraka al-abd, babu idan bawa ya kasance barawo, ya kasance yana sata, yana yin doke-doke. A wani hadisi, hadisi ne hasan. Imam al-Bukhari bayan ya fitar da shi a nan, malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi, irin su Imam Abu Dawud, Ibn Majah, Nasa'i da sauransu. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddad قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سرق المملوك بئه ولو بنش. Idan bawa ya kasance ɓarawo yana sata, to ku saida shi koda da 'yan kuɗi wanda suke 'yan kaɗan na. Ƙala Abu Abdullah: annishu 20, shine a dinari 20 na azurfa. Wannawatu, idan aka ce annawat, shi kuma hamsatun, shine dinari guda 5. Wal uqiyatu 40, uqiya guda ita kuma dinari 40 na azurfa, ba na zinariya ba. To wannan yake nuna maka cewa ashe bawa idan ɓarawo ne, to wannan za a saida shi da ma kuɗi wanda ba wasu kuɗi ba. Kamar yadda idan mutum yana sata, kaga ya shiga wani hali wanda sai dai addu'a. Babu alkhadim yudnibu.
باب الخادم يذنب. قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا داود بن عبد الرحمن قال سمعت إسماعيل عن عاصم بن لقيط بن صبرة عن أبيه قال: انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم ودفع الراعي في المراح سخلة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحسبن، ولم يقل لا تحسبن، إن لنا غنما 100 لا نريد أن تزيد، فإذا جاء الراعي بسخلة ذبحنا مكانها شاة. فكان فيما قال: لا تضرب ذعينتك كدربك أمتك، وإذا استنشقت فبالغ إلا أن تكون صائما.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu al-khadim yudnibu, wanda yake maka hidima ya kasance yayi wani laifi wanda yake laifi ne, me hukuncin sa? Wannan hadisi da Imam Bukhari ya ka a nan hadisi ne ingantacce. Imam Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi na as-sahih, haka Imam Ahmad da Hakim cikin al-Mustadrak da Ibn Hibban da Al-Baihaqi cikin Shu'ab al-Iman. Imam Bukhari yake cewa haddathana Ahmad ibn Muhammad haddathana Dawud ibn Abdurrahman qala sami'tu Isma'il an Asim bin Laqit ibn Sabra an abihi qala intahaitu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa dafa ar-ra'i fi marahin sakhlatan, sai mai kiyo wanda yake cikin garge na kiyo sai Ya kawo sakhla, shine karamar dabba, ɗaya daga cikin ƙananan dabbobi, ko rago, tunkiya, bunsuru ko akuya, sai ya ka wannan dabba aka ce ya muko, sai ya muko. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: la tahsibanna, wa lam yaqul la tahsabanna. Manzo Allah ya ce dakka kilga wannan dabba daga cikin dabbobin da aka baka kiyo. Kenan manzo Allah bai ce la tahsabanna ba, an gane ko? Abin da ya ce shine la tahsibanna, si ba sa ba, dakka kilga ta cikin waɗanda aka baka kiyo. Inna lana ganaman mi'atan, muna da dabbobi guda 100. Dabba guda 100 su ne ake ce ma da Hausa garge guda. Da an ce kana da garge guda, to kana da ɗa 100, garge biyu ɗa 200. Abin da yake da ɗa biyar ko 10, wannan yana da dai abubuwa. To, Imam al-Bukhari bayan ya kai ci gaba da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la nuridu an tazida, ba mu san su karu akan 100, su tsaya bakin 100. Fa iza jaa ar-ra'i, idan maimuna kiyo ya zo daga wajen gari, bi saklatin, da ƙananan dabbobi, to zabahana makana hashatan, sai mu yanke wajen wagga da ya kamata mu yanke, sai mu yanke waccan wadda za a zuwa da ita. An gane ko? Kenan dan da a kama shi da laihi a ce shi na yayi yanke, manzo Allah ta ka bari har in an ka shigo da waɗancan sai a yanke, tun da ana son a yanke. Fakana fi ma kala, daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: la tadriban za'inataka ka dabdirka amataka, dakka bugi matarka irin yadda ake bugun baiwarka. Matarka dakka buge ta irin bugun da ake ma bayu. Manzo Allah ce ba nagari ne ba daga cikin mu wanda yake bugun matarsa, ba a bugun mata, kamar yadda za mu gani gaba kaɗan insha Allah. Wa izas tanqata wa izas tanshakta fa balik, idan zaka shaƙa ruwa in kana arwalla, to ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa, illa an takuna sa'iman, sai in ka kasance mai azumi, to da ka kai matuƙa kuma ruwa su wuce maka. Amma za mu malikiya sai ka rama azumi kaga. To, babu man katama ala hadimihi makhafata su'izan.
باب من ختم على خادمه مخافة سوء الظن. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو خلدة عن أبي العالية قال كنا نؤمر أن نختم على الخادم ونكيل ونعدها كراهية أن يتعودوا خلق سوء أو يظن أحدنا ظن سوء. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن حارثة بن مضرب عن سلمان قال إني لأعد العراق على خادمي مخافة الظن. قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أنبأنا أبو إسحاق قال سمعت حارثة بن مضرب قال سمعت سلمان إني لأعد العراق خشية الظن.
Na'am. A wannan babi kamar yadda aka gani kenan an gane baya kuskure ko? To sai a cire shi. Babu man khatama ala khadimihi makhafata su'izan. Wannan babi ne guda biyu. Malama da bai karanci abun gashin babi ba, babi guda man abda ala hadimihi makhafata zan, duka babuka ne wanda suke da alaka da junansu. An gane ko? To babu man khatama ala khatimihi makhafata su'izan, wanda ya kilga abubuwan da zai ba hadiminsa ya masa aiki ko ya masa kasuwanci saboda dan da shi masa mummunan zato. Wannan babu yana da alaka da rayuwar mu ta yau da kullum kamar yadda za mu gani. Hadisi na 167, Imam al-Bukhari bayan ya kasa a nan hadisi na ingantacce, malaman hadisi daban-daban sun fitar da shi. Imam al-Bukhari ke cewa haddathana Bishr bin Muhammad qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Abu Khalaba an Abil Aliya qala, daga Abul Aliya. An san wane ne Abul Aliya Ar-Riyahi? Ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin malaman tafsiri kuma, sannan kuma yana cikin tabaka ta tabi'ai. Kenan wannan hadisin sai ya kasance ta malaman hadisi. Hadisi marfu'i da maqtu'i da mawqufi wanga yana wa ma li tabi'in fa huwa maqtu', ba aka harrace alfiya ba ko ma ga ƙasa ƙasa.
Abin ga muke sunanta manzuma bai kuniya. To, wa ma tabi'in fa huwa al-maqtu'u. Wani hadisi ne maqtu'i kamar yadda aka sani ga malaman hadisi, wanda tabi'i zai yi magana. To, Abul Aliya ar-Riyahi yake cewa kunna nu umaru an nakhtima alal khadimi. An kasance sahabbai suna umarnin mu mu riƙa kilga abun da za mu ba masu mana hidima. Idan sahabbai suka ce kunna nu umaru bi kaza, kenan wane ne yake ba da umarni? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun da suka ambata yana da hukumar rafa. Amma idan tabi'ai suka ce kunna nu umaru, ana umarnin mu, to su ba manzo Allah yake umarnin su ba, sai dai sahabbai suke umarnin su. An gane ko? To, Abu Ala yake cewa sahabban manzo Allah suna umarnin mu mu riƙa kilga abubuwan da muke ba bayan mu. Wala kila, sannan kuma idan mun ba su wani abun da auna shi ne ake yi, mu auna shi kan dan mu ba su. Wa nu'uddaha, idan kilga na ake, a kikkilga a kikkilga sai a bashi. Yace karahiyata ayyata awwadu khulqasu, saboda dandan mu koya musu mummunan tabi'a, aw yazunna ahaduna zanna su, ko kuma ɗayan mu ya musu mummunan tabi'a. Wannan ga bayu ake. Mu kuma a wannan zamanin namu ga waɗanda suke sa yara a cikin shaguna, wanda suke ba yara aiki. Dakka bar yaro cikin shago, a ce kayan da ke cikin shago kai baka san su ba, ba san ƙaƙana suke ba. Wannan zai sa a koya ma yaron sata, ta yadda in ya ɗauki wani amma ba a sani ba. Amma idan an san da cewa wanga abun ɗa kaza na, wanga kaza na, wanga kaza na, kaga ni zai ɗauka. Da ya ɗauka an san da firimar ke, kuma an san wanga abun ɗa 10 ne, kuma duka kowane ɗaya jaka 10, za ka iska babu guda. To in ba za ta aljani aka turo sace ba, to kaga akwai matsala. To abin da yasa ake irin waɗannan abubuwa dan da kuma abu na farko dan da a koya ma yaro mummunar tabi'a. Aka ce innan nafsa la'ammaratun bisu, rayuwa tana umarnin mai ita akan yin abun da ba daidai ba. Yana cikin dukiyarka babu abun da komi yana yi, kuma ba a san abun ya suke ba, kai baka ma sani ba. Kuma sai wata can ta ce ga wace sallah ta na attahe gaban ga, ta ce ya mata abubuwa, kaga in ya ɗauka yayi cikin kuɗinka yayi haramun, kai kuma baka sani ba, ka koya mishi ni. Su kuma sun ga an musu mata, ko gobe mi za ta ce mishi? Akwai biki, banda gobe ha ga sallah karama nan ta, to haka za a yi ta yi. Kaga yaro ya zan ɓarawo. Amma yin abu a ƙirge yake, kaga ba za a ɗauka ba. Sannan abu na biyu, ba za ka yi mummunan zato gare shi ba. Kullum shi ma shaidan zai raya maka da cewa anya ko yaron gaba yana ɗan ɗauke-ɗauke ba cikin dukiyarka, anya bai sata, anya bai sata, saboda ba a san adadin abun da ke da kwai ba. To wannan shine a koya mana ladabi na cewa lallai duk abun da kake yi ya kamata a ce da kai da shi an ƙayyade. A shi sa wata ran 'yan bariki ake ganin wata ran wautarsu, kuma lokaci ka san suna da gaskiyar su ko ba zai bar maka abu ba haka kawai, shi bai san kaka abun nan yake ba, ya sani, sai dai ya tambaye ka ya kwantikin. Wata ran sai a zaka kuma a lisa a gani ko mina ta daidai. Amma wani in kan bar shi wata ran aka zo lisa fa sai dai ka iske kartuna. Allah ya sauke. To wannan abun yake nuna maka cewa ashe in kana so ka hidda mummunan zato ga wanda suke maka aiki, in kana so ga ka koya musu mummunan tabi'a, to ka riƙa ƙayyadar da su akan abin da yake daidai. A nuna musu kaza kaza, ga shi wanga nawa yake, kuma wanga ɗa kaza ne, kaza kaza ne. Sai dai ce kai alhajin nan akwai kaza, shi ko abun gama da bai dan bari a yi haka. Idan da ya ji a yi haka ya san da cewa wanga fa ba wanda ya kamata ka kawo ne ba. To, babu man abda ala hadimihi mahafata zan, babu wanda duk abun da zaka ba wanda zai maka hidima, to zaka zai maka aiki, to ka kilga saboda dan da kai masa mummunan zato. Kun ga mummunan zato bai da kyawu. To dan da shedan ya raya maka cewa yana maka sata, to ƙara komi ke da kwai a san adadin sa, a san ko nawa ne. An gane ko? Wannan kenan babu wani mummunan zato da zaka masa. Imam al-Bukhari yake cewa wannan hadisi hadisi ne shi ma ingantacce kamar wanda ya gabata. Yake cewa haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Isra'il an Abi Ishaq an Haritha ibn Mudarrib an Salman qala inni la uddu al-uraqa ala hadimi mahafat adh-dhann. Ina kilga al-uraq. Uraq shine abin da za a ba hadimi ya saida, irin wani tufafi ne, irin wasu kaya ne, ko ma menene, ina kilga, ya ce saboda nan da mishi mummunan tunani. A hadisi na gaba na ƙarshe shi ma hadisi ne ingantacce kamar yadda suka gabace shi na bayansa. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Hajjajun qala haddathana Shu'ba qala anba'ana Abu Ishaq قال سمعت حارثة ابن مضرب قال سمعت سلمان يقول إني لا أعد الأوراق خشية الظن. Ina kilga duk wani abu da ni ba bawa na ya sai domin saboda in kauce ma mummunan tunani akan bawana. Wannan shine abun da ake so mutum ya kiyaye saboda ya bar mummunan zato ko da ɗiyansa ko da matansa ko da waɗanda suke masa aiki. Allah ya gafarta muna, Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu, Allah ya sanya muna albarka a karatutukanmu, Allah ya sanya muna albarka a ayyukanmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin duk abubuwan da muke yi. Waɗanda ba su da lahiya a cikinmu, Allah ya ƙara muna lahiya ga baki ɗaya. Waɗanda suke da lafiya, Allah ya sa ta kasance jari da yin ayyuka da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.